Aiko abin da ban mamaki.
Kai, da Allah ku duba gonan nan inda ya luf-luf, abun ban sha'awa.
Hai, ai kuwa gashi shar. Sun yi kyau, abu ba naka ba, nan gani nan bari.
Hau, nan gari nan bari ka ce? Wannan gara basan? Aiko sai na diba.
Kai?
Ke Talatu, ba kyau, ki daina. Kin ga gonan nan ba namu ba. Me zai kai mu shiga kuɗin da ba namu ba? Tsakani da Allah, dan jawo kai cin mutunci. Dan Allah dan Annabi.
Ke dan Allah ta fitan ke masala ne da ke ni diba zan yi.
Kin ga rabu da ita, ta saba irin wannan ana tafiya ta taɗe gonan mutane ɗiban kaya.
Ta je.
Kun ji ba? Ni ma ɗiba zan yi, zan ɗan tsintsinka.
Ku je ku ɗiba, Allah ba da sa'a.
Allah ya taimake ku.
Allah ba da sa'a.
Dama kun saba.
Da auren ku da komai kuna ɗauke ɗauke.
A ɗiba a hankali kar a haɗu da maciji.
Ina ruwan ku da ba za ku ɗiba ba.
Na ruwa na da su.
Yaya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya!
Hannuna ne makale, dan Allah ku janye ni a nan wurin.
Wa! Ba zan taɓa ki ba. In kika ganni a lahira kai na akai. In taɓa ki ni ma in makale in cewa mijina me.
Gashi abin da ya kika jawo wa kanki. An hana ki, an hana ki, sai da aka ce miki ki bari kika ki. To gashi yanzu kin zo kin makale. Ke ma Allah ne ya so ki da tare za ku makale a gurin nan, ba ruwan mu, mu ba abin da ya dame mu.
Da nake ta gaya miki ba kunnan uwar shegu kika yi da ni ba. Yanzu kin makale kina ta taimaka miki, ni abu ɗaya zan iya miki, in je in gaya wa mijinki. Ba zan iya komai ba. Wallahi ba zan taɓa ki, zan je in gaya wa mijinki. Shine kawai abin da zan iya.
Allah na.
Bari na je na
Yi sauri, yi sauri dan Allah.
Dan Allah mene ku taimaka mu.
Haba Malam Salisu, in banda abinka ina kai ina kula matar aure, har kana wani zaƙewa.
Ai wallahi ya auna arziki ne. Inda a ce mijinta ya gan shi yadda yake da zafin kishin nan. Wallahi sun ɗibi yan kallo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sannu, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya gida.
Me za baki?
Ina son ganin ka.
Ni kuma? Ina zuwa, an jira na.
Kai ma ga tana ta zo gare ka.
Kai matsalar ka kenan. Wannan kanwar matan Minka Ilu ce, kanwar matata ce.
Ka dai a hankali. Kaga abin da ya faru da mutumin ka.
Ai shi sai ka da kishi.
Gaskiya ne wannan.
Ai mutane banda abinsu daga sun ga ka tsaya da mutane sai zargi ya shigo. Kaga bari in kira ta, in ma menene za ta faɗa gwara ta faɗa a gaban ku. In ma bashi ne sai ta zo ta faɗa, in zan iya bata in bata.
Da dai yafi.
Kin ga baiwa Allah, bismillah. Kin ga ko ma menene a nan? In ma bashi kike so, in ina da hali sai in baki. Domin ku aiki kawon matata ce.
A bashi ne ya kawo ni ba. Dama mun fita unguwa ɗazu. To mun biya ta gonan bayan gari. Muna tafiya sai Talatu ta shiga gonan wasu ta fara yi musu sata.
Inna lillahi.
Sai hannunta ya makale. To mun yi mun yi da ita mu cire hannun yaƙi. Shine sai na ce bari na zo na gaya maka. Shine abin da ya kawo ni.
Ka ga rashin adalci na mata ko? Duk kuɗin cefanen da nake bata, amma sai da ta buge da sata a gonakin mutane.
Baiwa Allah. Gonan bayan gari kika ce ko?
So ai in dai gona bayan gari ne babu mai ita sai Malam Ladan. Kuma Malam Sunu suke kula da ita.
Kai ka tsaya kai magana.
Abin da za a yi, ku kuje, ni barin tafi wurin Malam Lawan ɗin. Dan ina ganin abin da na fi kenan.
Mu je ko?
Ku je.
Ka same mu. Ha, ka ce mata gama ɗiba kuɓewa ashe.
Wani ta gama iban kubewa. Ka gani ko?
Duba irin taudar da kika janyo ma kanki a cikin garin nan. Kin gani ko? Kin fita daban daga cikin su. Kin zama mara godiyar Allah. Kin zama sahun barayin da ake nema a cikin garin nan. To ni ba za ki bata min suna ba. Kuma da ƙarshe na
Ka fita kawai.
Duk wata hanya da za ta fitar da ke daga nan gurin, haɗa da mutanen da muka zo muka tarar a nan da kuma wanda muka zo da su a nan gurin, wallahi babu wanda zai fitar da ke. Ku batta a nan, halitta ya fitar da ita.
Wayyo Allah na shiga uku.
Ba ke shiga uku ba, ki shiga 10 ma.
Kai haƙuri. Ba haka za a yi ba. Kaji.
Ah, lafiya? An cire ta ne?
Ina ba? Cewa ma kowa ya tafi ma ya batta.
A'a, a'a mai shago. Ka yi haƙuri a cire tun daga masu gurin nan mun zo da su.
Malam, ga ɓaroniya nan mun kama mai.
Amma daban mamaki, wannan al'amari ya ɗaure man kai. Yanzu duk girman gonan nan idan na je na faɗa a cikin gari cewa ana mana ɓanna, ba za a yarda ba.
Gaskiya ne.
Amma mugunta da zalunci ya sa kullum daga ɗebe mana wannan sai a karya mana wannan sai a cire mana wannan. Muna
Zan zo har gidan ne ai.
Kai haƙuri. Koma gida. Abin da faru.
Malam, ku fita ma a gona. Ku fita ma a gonar ce.
To mun gode.
Alai Ladan ka fito?
Ba dama ne.
Malam Ladan.
Ina cikin gida mata suke bani wani labari.
Ne ne fa?
Wai wata yarinya ta makale a gona.
To mu na wasa ne, gwari ya bada magani an sha an mutu, yace mu na wasa ne? Ai duk mutumin da zai taɓa haƙƙinmu ba tare da izinin mu ba, to in Allah da Allah sai ya bayyana da shi da aya akan shi, kaga wani abu ya faru.
To kai baka ji tausayin kwana nawa ta yi ko awa nawa ta yi a gonan ba, ba abinci ba ruwa ba komai.
To ita ba da ji tausayin rani da damina guda da muka bata kullum ba mu zauna a cikin iyalanmu muna neman abin da za mu kare mu kanmu mutunci, su suka je suka tona. Ai na so a ce namiji muka sama wallahi.
Sassauta mutumina.
Da haka abin da zai faru.
Sassauta mutumina.
To yanzu dai ba ni labarin tafiya a maganan taki.
Na tafi birni. Maganan taki. Amma wancan tsohon taki da muka saba da shi ya ɓace. Babu shi sam a kasuwa. Sai wani sabo ka gani shi. Wannan shi ne wanda yake ko tirela nawa ake so za a samu.
To ai Malam Ladan, ai wannan ba sabo bane. Ai in zaka tuna shekarun baya ai mun yi amfani da wannan kamfanin, shi ma yana da inganci. Saboda haka babu komai sai mai amfani da shi, Allah ya sa haka shine mafi alheri. Ko ba haka ba?
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
To yanzu ya labarin kayan?
Kaya za su zo ko an jima don sun bani baki biyu. Idan kaya ba su zo an jima ba to gobe ko da safe in Allah ya yarda ko tirela nawa ake so za su iso.
To alhamdulillah.
Allah ya da kaya.
To Allah ya kawo su lafiya. Allah ya kawo su lafiya.
An Khadija Khadija.
Wa alaikum salam. Lafiya Khadija.
Khadija Khadija.
Ya mutum gidan? To madalla.
To ai maza shiga cikin gida ko? Ai ki ce gani nan zuwa.
Malam Ladan wai ba? Ina Sa'id da ya ce min zai zo ya gaishe ka kafin in taho, ya zo kuwa?
Ka san yaron yau. Ai karka ma damu da wannan. Manta kawai ma.
Zan koma gida. To alhamdulillah.
Ina da wani magana da nake so mu yi da kai.
To ai ba ma wannan ba tukuna. Kafin shawarar naka ina da magana. Dama abu biyu ya kawo ni gidanka. Abu na farko, in maka barka da zuwa daga birni, in ji maganan taki, to mun yi mun ƙare. Abu na biyu kuwa shine maganan Alhaji Buba. Wato Malam Ladan, abin da na la'akari da shi, duk lokacin da Alhaji Buba zai sayi amfanin gonanmu, to sai ya karya mana farashi. Raga-raga ya ga ya karya mu. Inda ake sayarwa a birni ba haka yake sayarwa.
Yan san ran shi kawai zai siya.
Sannan gashi da kanshi ya fito ya faɗi cewa duk wani amfanin gonan da yake saye yake kaiwa birni ya saida, ba wanda yake samun alheri da cikakken riba da farin jini irin namu. Kuma wannan ya biyo baya ne irin yadda muke gyara amfanin gonanmu, ba ma amaja, ba ma algushi.
Ba ha'inci.
To amma me yasa zai mana haka? Kaga wannan ya zama mugunta. Ko gani yayi ba mu da wata hanya, ba wani attajiri ɗan kasuwa sai shi a wannan karkara namu yasa yake mana haka, shine ni ban gane ba. To da wannan ne suke so dama mu tattauna mu ga cewa menene mafita. Shin za mu ci gaba huɗan nan da shi, ko za mu yi ƙunan baƙin wake mu nemo wata hanya mu fita saukan shi?
Dole mu nemi mafita. Ni a tawa ina da shawara guda uku. Shawara na farko, mu gaya ma Allah wannan lalura da muka samu kanmu, yanda Alhaji Buba yake juya mu yanda yake so, Allah ka fitar da mu daga wannan ƙangi.
Allah babban sarki.
Sannan na biyu, mu ɗan bubbuga ko Allah zai sa mu samu wani wanda zai rinka zuwa yana siyan amfanin gonanmu a bisa daraja. Na uku, yana da ɗan kaman wuya, shine mai makansilan mu magana a yi hanyar mota daga nan ƙauyenmu ta haɗu da birni. In akwai hanyar mota, kaga kowace irin mota za ta iya shigowa ta sai ta siyayyan da ta fita. Saboda haka mu tsaya dai a na farkon nan da na biyu.
To ashe kai ma ka ga naka tunanin da nawa ya zo ɗaya.
Kwarai da gaske.
To wannan shine abin da za mu yi. To ni zan koma.
Tsaya a dai na ɗayan da na biyu kawai.
Wannan ba komi ne, zan koma.
Wallahi. Kai mutumin. Ka ga hukundan nan.
To ai Bahaushe ya ce kuda wurin kwaɗayi akan mutu. Ka koma ta gani.
Ka sa aure ya mutu mutumi na.
Ita ta kashe makanta. Sata?
To ɗaure ta can gindin bishiya. Ɗaure ta da kyau fa. Yawwa, Sa'idu, da babanka ko Ladan ya dawo daga tafiyan nan, ka je ko ka gaishe shi? A'a, baka je ba. Yanzu ka shiga ciki, babanka na nan ya gama cin abinci. Ka je ka gaida shi, idan ka fito ka wuce maza ka je ka gaida babanka Ladan. Kuma ka yi maza ka dawo, kar ka zauna, shiga ka gaida shi. I maza, i maza.
Ba na ce ki koma gida ba, ki koma gida ki bari in je in dawo.
Kai, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah abin godiya.
Malam Sunusi, sai mu daɗa gode wa Allah.
Allah abin godiya.
Damina ta yi mana kyau.
Ah, mu kam alhamdulillah, shukuran kasira. Allah mun gode maka.
Kuma na ƙosa mu maka wani albishir.
To,
Kaga sabon mutumin nan?
Da ya fara shigowa sayan hatsi, to gaskiya na ga ciniki da shi. Akwai alheri a ƙwarai da gaske.
Allah ku?
Wallahi ni na gani.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Za ku yi ciniki da shi, ya ɗauki kuɗi ya baka cas, ba wani kace na ce, ba baƙin ciki, ba komai. Wallahi yanzu na tabbatar da cewa za mu ci gajiyar noma.
To alhamdulillah Malam Ladan. Wato abin da na fahimta Malam Ladan, mutane da yawa suna da sha'awar su shigo garin nan namu sai hudda da mu su sai amfanin gonan mu, amma ba komi suke tsoro ba in ban da Alhaji Buba. Kuma amfanin gonan mu Allah ya zuba mashi albarka, kuma ta yadda muke gyarawa muke ɗurawa babu magudi a cikin, ba ha'inci a ciki.
ba ha'inci,
So amma kaga Alhaji Buba duk shi suke tsoro, shi ya zo ya yi kaka gida kawai.
Gaskiyan zance.
Suke ta cutar ma'ana, suke tsoron shi saboda halayen shi.
Ni kuma abin da ke ɗaure man kai da irin hatsabibancin Alhaji Buba. Hatsabibancin shi in gaya maka abin ya kai inda ya kai.
Ai Allah ya fi shi. Gaskiya shi din ne. Duk abin da aka ce Allah kuma ai ya fi ƙarfin kowa.
Gaskiya ne.
To wai ba yanzu shi wannan bakon da ya zo ina yake yanzu?
Ka san akwai hikima irin su. Da muka gama abin da duk za a yi, sai na ce kai ɗan birni ne bai kamata ka fara masa ka koma. Hikiman kan Alhaji ya san cewa ya shigo, dan ka san yana da wanda suke sa ido a kanmu, waye shigo waye sai ya zama da cewa.
Amma ko kai da hikima kake. To kaga wannan ya nuna idan Allah ya ara mana rai mun kai baɗi lafiya. Ba sai mun sanar da kowa ba, sai dai kowa ya ji muna sai da amfanin gonan mu kai tsaye ga abokan huɗu. Shi ko je ƙari ta tsaye shi. Kullum sai da ya zo cuci jama'a, ku saya mana a walakance, a rashin mutunce, kuma su sayar inda ba a tsawalance. Saboda mu ba mu san ko ina ba, mu mun zama manoman gida. Ai wannan ba daidai ba ne.
Baba.
Khadija, ya aka yi, ya aka yi, menene an Khadija? Me labari? Akwai wani bayani ne?
Baba, ci ko goyi sabon an
A nan zaki kwana? A ce mata sai da safe? To ba damuwa, Khadija tawa, Khadija tawa, Allah ya tashe mu lafiya.
To shiga gida.
Ko? Maza ki shiga gida. Ki gaida su gwaggon ko? Ki ce ina gaishe ta. Ni ka sa bani ki daure man kai da wa'annan yara. Irin shakuwan da Khadija ta yi da wannan yaro. Ko abinci take ci. A'a, ni bari in je gidan Baba Sunusi mu ci da waye na ci. A'a. Ni ina ce shakuwa tsakanin mace da mace ake shakuwa.
Wato wannan abin da kake so ka faɗa, ka riga ni ne da furci, amma ni a cikin zuciyana da tunanina tun na riga ka. Kuma shakuwan da yaran nan suka yi, Malam Ladan, inda a ce sun girma, wallahi da sai dai ka ji na haɗa su aure. Ko shawara da kai ba zan yi ba, sai dai ka ji na haɗa su na aurar da su. Allah, a dan suna son junansu.
Malam Sunusi, da kai boka ne sai in ce duk abin da ka ce za a yarda da shi, abin da ke zuciyata ke.
Kai ma ɗin?
Wallahi kuwa. Na dai shiru ne kawai ban ce maka komai ba. Allah ya shiraya mana su.
Amin, amin.
Allah shiraya mana su.
Amin.
Kuma Allah ya raye mu.
Amin.
Mu ga lokaci.
Amin. To yanzu bari in ƙyale ka ka je gida ka huta. Ni ma zan shiga in tattauna da ita.
Malam Sunusi.
Alaikum salam. Barkan ku dai.
Ya harkoki?
Alhamdulillah. Sannun ku dai.
Bawan Allah, do Allah ka yi haƙuri, tambaya muke.
Na'am.
Da Allah za mu je Jirgwai ne.
Jirgwai to.
Mu baƙi ne gaba ɗaya, shine mun bata hanya.
To ai Jirgwai kuna kan hanya, sai dai da ke hanyar tana da ɗan rikitarwa, nan inda na fito nan ne hanyar Jirgwai. To amma akwai mararraba da ta haɗa da ta raba hanyar Jirgwai ɗin da garin noma.
Allah da iko.
Amma da ke hanyar tana da ɗan rikitarwa, sai an kwatanta muku a inda za ku bi ɗan.
Gaskiya ne.
Wato in kuka bi nan yanda na fito ba?
Na'am.
In ka miƙe wannan hanyar.
Ita wannan hanyar.
Eh, akwai mararraba da za ku tarar dama da hagu. Ga duhun ɗorawa da ka je Idan ka ji suka bi hannun dama a maimakon ka bi hagu.
Ina da
daidai na.
Allah ya maka albarka. Duba ga su ma ko ya wuce. Duba ga su ma ko ya wuce. Wannan ba zai nemi ba, ya mutu. Ya tafi. Alhamdulillah. Ya mu cikin shi mu jefa a mota ne tafiya mutu. Kai Allah kana fama da ina da Allah ne ne. Ma kawai. Tsaya fa ka san ni. Tsaya tsaya yaro ƙato ne ana. Kai ya ga mu tusa su karkashi ya fi karkashi ko karkashi. Allah ba shi in wani ya tuka ya ƙara da shi. Kaga sai a ce mota ta take shi. Tusa ka. Sai mutum sha sha sha.
Ni da ke mun haɗa a ra'ayi ɗaya, soyayya sanadi mu riƙe gaskiya.
Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so samunta sai da gaskiya. Ni da kai mun gamu a ra'ayi ɗaya, soyayya sanadi mu riƙe gaskiya.
In kwanci ta hashe buri na zuciya, ganin kishi ne ke haska min idaniya. Bisa da ke zan more daɗin duniya, zaɓin raina da ke zan yi ɗawainiya.
Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so samunta sai da gaskiya. Na tabbata komai yana da lokaci, fure na soyayya a tare za mu ci. Iya sanin da na yi ne kwata kace, ka samu gurbi da'iman a zuciya. Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so samunta sai da gaskiya.
Kallon gari nake yana yi min hazo, ni na fi so domin ma'aidan da zo. Ƙuri'a shahidu su ba mu barin gizo, a shafa fatiya kin ga mun zamo ɗaya.
Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so samunta sai da gaskiya. Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so samunta sai da gaskiya. Dashen da kai a zuciya ta ya fito, ya yi fure daɗiya ya sana karkato. Dare da rana kai ɗai nake ta ambato, sa'a na yi mun haɗu a ra'ayi ɗaya. Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so samunta sai da gaskiya.
Ni na yi da haci samun mai kyau da kwalliya, mai tarbiya ki sha zaman ki lafiya. Ina da ke ai bani ba hayaniya, soyayya da haɗi mu riƙe ra'ayi ɗaya.
Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so samunta sai da gaskiya. Zaɓin ka zaɓi na ne zan jure yanayi, komai ka ce na yarda ne za na yi. Wasu same ni inda yake ta kai kai, kai ɗai na baiwa amana riƙe gaskiya. Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya,
To wai yanzu ya za mu yi ne?
Na me fa?
Abin nufi, ke zan so maraka gida ko a'a ke za ki so maraka gida?
A'a, kai zan fara rakawa gida sannan ni in tafi. Salon ka fara raka ni ka ce ba za ka sake dawowa ba? A'a.
Ba haka nake nufi ba. Ko da ke dai kawai dai a yadda kika ce din.
A wannan ma a yi haka.
Kai kai kai, alhamdulillah.
Alhaji gonaki sun kai gonaki. Alhaji ka dace.
A ina ka Allah na tuko shi arziki. Idan zan tashi in gaya maka matsayin arziki na. Zan kwana 46. Ne maka lissafi.
Ai gaba ɗaya Alhaji gonan nan ni duk tunani na baka haka.
Kai.
To amma abin da Alhaji shi wannan wanda ya gita rama.
Eh.
Makocin wannan gona. Shi ne isa ba za a tuttube shi gaba ɗaya a haɗa a sai ba.
Bai rama ta kai mana. Sai ya girbe ramarsa tukuna ya gama haɗe ta. Sai in zo da shi in masa ƙari. Ba shi kenan
Kalas. Balarabe ya sai ce kalas.
Ni ko kalla. Wannan yarinyar nan Hadiza.
Khadija?
Eh, na rasa gani yar wace ce ne.
Ikon Allah.
Tsakanin Ladan da Malam Sunusi.
Alhaji Ni wallahi wani lokacin mamaki kake ba.
yar waye?
Wai yara su tashi a gaban mu amma sai in ji kana ta tambayar wa yan waye.
A ai ka san sha'anin masu kuɗi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ku matsalar ku dubu ta shigo a sa abin nan. To yarinya Khadija da kake gani yar wajen Malladan ce.
Wasana muke tabi. Ka ce abu ya zo daidai.
Ya zo.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Kalla idan na auri Hadiza a cikin mata huɗu fa matan gida huɗu da huɗu.
Na san an rufe.
Wa zan sallama ne? Ita ma.
Alhaji kenan.
A yanka mata tikiti.
Ha. Ga abu mai sauƙi. Ai wadda za ta fita gidan amarya ce. Watanta nawa? Watanta uku.
Ato. Wata aka sallama ita mata zo.
Ai Hausa sun ce buƙatar maji aji.
Sallah.
To an yi sallah.
To amma fa kyautu a ce in da aka shigo da matan a dinga taɓa sama. Kuma ƙasa ta ɗan yawa. Kuma gaskiya ba. Yawwa a dinga taɓa sama can. Kaga wancan karin ma ya amarya kora.
Amma a ƙara sallama ta.
To wannan dai an gama.
Yawwa.
To yanzu wani laifi zan kaga wa amarya ne?
Kwanaki ina kallo tana hararka.
Kwantar da hankalinka. Dama na ga yarinya ta neman wani gani gani.
Na ga alama dan kwanaki na ga tana hararanka.
Babu ruwanka yanzu miƙewa zan yi in daka mata kashin da za ta kasa tashi.
Alƙur'an hadda naushi.
Barka da komai.
Ka ga nan? Wai da ta je gaban iyayen ba za ta yi magana ba.
Wai ko wai kalla.
Na.
Ni ko bai maka alƙawari ma.
Allah sarki ya hujjaj. Dan maraƙin nan ne.
Maraki ko?
Dan maraƙi.
Kai dan maraki yayi yawa.
Haba Alhaji tsakanina da kai na fi ƙarfin dan maraƙi.
A da akuya zan baka.
Allahu akbar to ba komai. Angon Khadija da Khadija. Angon Khadija mai dogon zamani ka ba da kanka a sare ka je gida ka ce ka manta.
Na baka maraƙin.
Allahu akbar.
Na ƙara masa dan akuya.
Allahu akbar. Ya hujjaj. Wallahi inda takarda ba na rubutawa amaryar nan. Ina shiga in shiga shin Alhaji.
Zo mu tafi mana.
Shikenan.
Wato kalla. Ina yawan gaya maka. Sa'in da tura ka guri ganin guri ka dinga ganin fasalin gurin.
Gaskiya ne.
Ka gani yanzu zuwa na gurin sai na gano wani abu. Allah gidan karo zai a gurin za a gina. Baya sai a yi sinima gurin kallon gwal. Allah.
Ai Alhaji gurin nan ya fi dacewa da a gidan dambe. Da kokawa.
A'a. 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 Gidan dambe ni ban kwashe lafiya ba.
Ya fi
Ka manta ni? Ka manta ni bayan kasuwa?
Alhaji.
Eh?
Ga su ladan.
Au. Mallah dan. Ma Sunusi? Kun sannu ku sannu ku.
Ranka.
Kun zo ku sami muna sha'anin.
Ai shi yasa muka dan saurara.
Ai ba komai ranka. Ba komai Alhaji.
Ne fa gaskiya fi sabilillahi. Cinikin nan da nake yi da kufa kunya ce da kana take hana ni majanya jikina.
Tare kuma da shi a matsayin shi a matsayin ladanin gari.
Madalla. Abin da nake siya fa hannunku in na kai kamfani wani lokacin faɗuwa nake yi.
Sosai.
Kuma shi ciniki ai da riba ne. Ka yi shiru kalla baka magana.
Haka yake Alhaji.
Ba kai kake kai zo kai zo
kai kamfanin ba. Haka yake Alhaji. Haka yake. Haka yake.
Saboda haka magana farashi da na yanke kuka tashi shekaran jiya to yanzu za a kuma yankewa. Hey.
A sake yanke yanda aka yi a da?
Ba wata hanai.
Alhaji Buba, mun ji bayaninka na yanke farashi da kake so ka yi.
Yawwa.
To amma mu ma muna da namu bayani.
To.
Muna so kai la'akari da muna sayan taki kuma da kuɗi muke siya. Ba gwamnati take ba mu kyauta ba. Muna biyan 'yan kwadago. Ba kyauta suke mana aikin nan ba.
To kuma dan kuna biyan 'yan kwadago ne sai a majan ɗan kwadagon? A kai na za a fanshe 'yan kwadagon?
A ƙarshe muna son mu sanar da kai duk abin da muke siyar maka mu ma fa a faɗuwa muke in mun auna wahalar da muke na kafin wannan hatsi ya zo gida.
Astaghfirullah alazim.
Gaskiya ne. Sa'a da rabo mai amfani.
Uwata zan bar ciniki da ku.
A'a.
To, bashi mu.
Ya ce a bari mana.
A'a. Kai haƙuri Malam Ladan. Mun yi odan taki. Da me za mu biya? Alhaji Buba. Tunda ba za ka tsaya a inda muka tsaya a baya ba. Nawa kake so a rage maka?
Shi sa na gama kalla. Duk harkoki da jama'an nan a rufe ta, a gina gidan karuwai ya fi kawo kuɗi.
Yanzu dai nawa kake so a rage maka?
Dubu dubu. Dubu dubu.
A kowane buhu?
A kowane buhu. Dubu ya kware kuwa.
Kowane buhu kayan?
Kowane buhu na yanke dubu.
Shirka shi. Ranka ya daɗe. An sayar maka. A ba mu kuɗin.
Ku dawo gobe.
To ƙarfe nawa ranka ya daɗe?
Dab da magariba. To sai ku dawo karɓi kuɗin.
Allah shi kai mu. Allah shi kai mu.
A ku dawo jibi. Jibi jibi. Jibi. Kar je gobe in je in rubuta caki ibansin.
Kamar yadda aka yi wancan.
Kamar yadda muka yi wancan.
Kuma ya dawo kaina.
Yawwa.
Alhaji Buba. Alhaji Buba.
Haka na je na sai muka sai Geran da za ka yi buri-buri.
Alhaji Buba.
Ka manta?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Buba. Shin kana son kayan nan ko baka son kayan nan?
A na ce jibi ku zo ku karɓa.
To ai jibin muna da alƙawari ne, mun yi odan taki. Mun yi odan taki.
To shi kenan ku je, in ba za ku zo jibi ba ku bar shi, in ba ku sayar ba ka kaza kwanar da shi.
Za mu zo.
To shi kenan.
Ka daure a samu jibin nan.
Allah kai mu.
Allah shi kai mu. Mu je.
Wallahi duk ka jawo.
A'a ba komai. Mu haƙura.
Wallahi. Alhaji, ba duka ake samun masu kuɗi masu imani irin.
A irin masu
Alhaji ni dubu dubu.
Eh.
Wallahi na sha kowane buhu 1,500 za a ce. Ai yafi.
Ai dubu dubu ma an yanke da yawa.
To shikenan Alhaji.
Ni kuwa kalla. Ni kuwa yanda samarin nan suke kaiwa da kawowa wajen siyar abin nan. Me zai hana mu shuka ta ne?
Alhaji me kenan?
Wiwi. Eh eh. Ana samun kuɗi. Na suna Eh.
tsaya ka ji Alhaji. Ai noman wiwi kaɗai in aka noma ta a garin nan. Ƙanshin ta kaɗai in ya ga kamar garin nan. Shi kaɗai ya isi jami'an tsaro su shiga garin nan.
Ye?
Allah. Ƙanshin ta ke kawo jami'an tsaro.
To ina zuwa. Me zai hana mu mu dinga shuka abin da ake yin kodin da shi? Kodin.
Ko me?
Kodin.
Alhaji kenan. To Alhaji Allah na tuba in dai ba su kake ƙara tsotsewa a gidan yari ba.
Wai kuwa. Tsabga.
Wallahi Alhaji. Amma wallahi in muka ruku.
Kan tun ba.
Khadija. Wannan sauri haka kamar wacce za ta tashi sama.
Ni ba sauri nake ba, kai dai kawai ka ce kana so in jira ka ne.
Gaskiya kin gano ni. Dama Allah Allah nake ki tsaya zo same ki.
Wai ma daga ina kake ne?
Gidan ku ne. Ai tun da na dawo daga gona to babu inda na je, ina gida ko ina ta bacci. Sai yanzu nan fitowa na kenan. Sai na gidan ku ina zuwa sai Aino ta ce mun kin yo haka sun je za ki je ki ɗibo ruwa. Sai na ce bari in biyo ki.
Haka ne mun haɗu da ita.
To bari riƙe miki kwanan ma.
A'a kaka damu ka Ni ma ba na so wahala da kai.
Bai miki nauyi ba? Allah ki bari.
Allah ka bari.
Shikenan mu je. Na yi mu je ai.
Na?
Ki bar dakan nan ki je gurin guggonki kuwa. Ki karɓo min saƙon nan da na bata.
To, bari in kwashe. Na ma abin da zan kwashe da shi.
Ba sai kin kwashe ba. Ungo.
Jira ni, gashi nan. Ki je ki kai mata wannan kuɗin. Kuma ki maza ki je ki dawo, ina jiran ki. Saura ki je, in kika je ki zauna kina fira ke da Sa'idu. Har ki dawo da wuri ki zo ki same ni.
Ai ba zan tsaya ba, gogo.
Ni ne na gaya miki. Kar fa ki daɗe. Ina jiran ki. Ki sauri, ina fa jiran ki fa.
Ina yini? Ina yini?
Ladan na ciki?
A'a, baya nan, ya fita.
Baya nan? To. A ina so in san samari nawa ke zuwa gurinki.
Samari kuma?
Eh.
Ni saurayina guda ɗaya ne.
Banda shi, ina so in san wasu wanda suke zuwa don in fahimta.
Saurayina guda ɗaya ne, sunan shi Sa'id, ɗan gidan Malam Sunusi.
Shi kaɗai?
Shi kaɗai ne.
To shikenan. A to shikenan, ba da. Masha Allah. Lafiya lau, ya aiki? Ya gida?
Lafiya.
Ko madalla. Yawa.
Wato waɗannan yara suna bani mamaki.
Game da me ba?
Yawwa. Su ba su da aiki sai soyayyar banza, soyayyar wofi. Buni buni wai soyayya ake yi. Buni buni soyayya ake yi. Kuma ƙarshenta. Kana ji na ku?
Ina jin ka, Alhaji.
A gama soyayya kaf. Ka ji wani mai kuɗi ya saka ko ya aure ta.
Wallahi. Wallahi haka shi ya fi komai sauƙi.
Dama ɗayan biyu ne. Ko dai wani mummuna mai ƙarfin munjaye biyu. Mummuna.
Alhaji kenan. Wannan kuma wani irin Hausa ce, shi kuma munjaye biyun ya yake?
Ai bayani kenan. Ai in ka ji an ce mai ƙarfin munjaye biyu, mummuna mai kuɗi.
Haka kuma fa haka yake.
Ga kuɗi ga muni, sai ya raba su.
Wallahi haka yake.
Ko kuma tsoho rigim amma mai naira irin mu.
Kai kuma Alhaji, waye zai ce ma tsoho?
Ayo kuma ai ka san yo kuma Allah na tuba san gaban azimi, ita rayuwa yau da gobe ai sai Allah.
Gaskiya ne wallahi.
Ko kuwa?
Kuma ni baka san wani abun baƙin ciki ba. Da yaran nan wa san iya kure mata kunnan da yayi. Allah Alhaji.
Kalla kenan.
To Alhaji, ƙarya ne?
Ba kai ƙarya ba. Amma ka banni da su.
Allah.
Allah wallahi. Iyakarta dai ku ta soyayyar. Ko? Ni ko sai in nemi iyayen. Dadima musu kuɗi. Su raba soyayyar. Lulluɓa in kwashe ta.
Ka yi daidai kuma kai ka kama kafa mai kyau. Rana guda ya ga yarinya ta juya mai.
Tab ijan.
Allah.
Ba na mantawa ina kalla.
Gani.
Zuwa na Sudan na farko. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Kanwar shugaban ƙasar Sudan, Umar Albashir. Wata rana na zo zan shi shayi a bakin ƙofar gidansu.
Ta san su da shayi.
Sai ta leko, sai muka haɗa ido. Shikenan. Na aure ta.
Kaga an samu na biyu kenan. Ko haka kanina Shafi'u. Shi kuma 'yar Fahad ya gani, sarkin Saudiya. Ita kuma Sula Dabino.
Ita ka ce Shafi'u.
Eh. Shi kanin na sunan shi kenan.
Kana da ɗan uwa Shafi'u ne?
Ina da shi Shafi'u. Ai shi ya aure abin nan.
Ko kuma iskanci ne irin naka.
A kuma Alhaji, kaman kai ne
A ayo kuma in banda iskanci da ya faɗa magana a ce wani Shafi'u, duk mutumin da ina magana aka ce Shafi'u, to an mai da shi dan iska.
Yawwa. Yanzu ya cika daidai ko?
To bara na zo na koma.
To.
Yawwa uwa. Wai maganan yaran nan har yanzu shiru. Ni na ga ba a ce da ni komai ba.
To, kin ga dai wannan abin yaran nan su suke shirya kayansu. Ni har yanzu ban san abin da suke nufi ba.
To yanzu haka za a zira musu ido? Ai ta kallon su a ce sai yadda suke so za su yi?
Gaskiya ne fa Saude. Ni ma kaina ban san abin da suke jira ba. To amma bari dai malam din ya dawo.
Da dai ya fi.
Don haka din bai fa kamata ba a sa musu ido.
To To na gode.
Sai da safe.
Ki gaida gida.
Kai, kai, kai. Khadija.
Na'am.
Idan na ce miki wannan abu bai min daɗi ba, to na miki ƙarya. Daɗin ma kuma irin mara misaltuwa. Gwaggwafa.
Wallahi da kanta ta faɗi wannan magana. Har ma ta ce idan ta je wurin su mama za ta ji me su baba suka faɗa akan al'amarin nan.
Haɗa. Amma wai tsakani da Allah, wai me kawo maganan ne?
Me ka gani?
Ba komai. Wallahi ba komai. Kawai dai.
Kawai dai da su Yunusa suka zo suka ce min ana sallama da ni, sai ta ce wannan al'amari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, amma kuma ta masu baba magana ba su ce komai ba idan ta je gidanku.
Dakata, dakata, dakata. Ya isa, na ji dama abin da nake so in ji dama kawai musabbaban magana nake so.
Gaskiya fa ina tunanin kamar na fi ka farin ciki.
Allah.
Allah.
Kai. Anya.
Wato shi al'amarin rayuwa. Wani wuce sai ka yunƙuro sai ka tadda tunanin kuma ya bambanta da abin da jama'a suke a kai. Har abada.
Kaga yaro kana mai magana ya tsaya yana ya nema rashin kunya. Aikin banza aikin wofi.
Haba kalla.
Shirme kawai.
Haba
Alhaji.
Kai duwa kuma.
Alhaji. Ni da yara layi mana. Gaba ɗaya yara ba wanda zaka ce mai ka ce mai ga abin da zaka yi ga yaro yayi ko kuma yana ganin babba ya tsawata mashi ya ɗauka.
Na sha gaya maka Allah. Na sha gaya maka ka daina shiga harkar yaran nan. Sai su hakuta ka a banza ofi. Ba jin magana suke ba.
Ai abu ne da haushi.
Ah! Kuma ma Alhaji ai kai mantawa kake, tarbiyya ta yi karanci a gidan.
Babu ita.
Gaskiya ne.
Babu ita.
Gaskiya ne.
Ah! In ka ga yaro yana ina shikiyanci a gidan zai ɗauka.
Haka yake. Haka yake.
Ku gaisa da Ku gaisa da shi.
Ina lafiya. Ina lafiya.
Ya kasuwa.
Lafiya alhamdulillah lada.
Yaya jama'a?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yaya halin naka?
Mun gode Ubangiji alhamdulillah. Ayo.
Kalla kenan.
Inda nace ya halin nashi.
Bawan Allah, bawan Allah kenan. Bawan Allah kenan. Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah. Wannan da kake gani ladan. Allah shi masa albarka.
Amin.
Ni ba zan ce da wannan komai ba.
A gare ka.
Ya sa to ai wato ladan. Kadi a dai tona.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne.
Kadi a dai tona. Wato ladan ba wani abu ne ya sa na kirawo ka ba. Shi Bahaushe yana cewa garin masoyi baya nisa.
Haka yake.
Ko ba gaskiya ba. Kuma duk inda zuciya take to tana ƙaunar mai ƙaunarta.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ladan na tsaya ne fakare na shuru. Na auna na auno akan lamarin dukiyata a garin nan bayan kalla sai ne nake tunanin wane ne zan rungumo shi shi ma isa mun ido akan dukiyata idan ga daidaita ni ina saisaita ni domin yau rayuwa ta zama ta zama.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne Alhaji.
To da na tsaya ne shuru ne fakare ne shuru sai na ga ladan kai ne mutumin da ida ce in nemo in janyo ka in saka ka akan al'amarin rayuwata don a sa ni a siraɗar mustaƙima.
Gaskiya ne Alhaji.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Saboda haka ladan ina ga Allah ina ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ina a gare ka.
Gaskiya ne Alhaji.
Idan a baya na yi wani abu wanda kuskure ne a gurinka to ka yafe ni.
Allahu akbar.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ita rayuwa yau Kai ne kake yi, Allah yana yi, ta Allah ita ce gaskiya.
Gaskiya ne Alhaji, gaskiya ne wannan maganar. Gaskiya ne.
To alhamdulillah. To ni ba abin da zan ce da kai sai Allah ya saka maka da alheri. In dai wannan abin da aka yi an yi shi don Allah ne, to Allah ya saka maka da alheri. Allah ya fidda mu jin kunyan juna. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Allah ya sa mu ci albarkan wannan ƙoƙari da ka ɗora ni akai. Ai harkan dukiya ba wasa bane. A ɗora ka akan dukiya ai ba ƙaramin yadda da kai akai ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na gode ƙwarai, na gode.
Gaskiya ne wallahi.
Kalla, ai sai ai man godiya.
Allahu akbar. Ai man ladan, mutane ne ba su fahimci Alhaji ba. Mutane ne suke wa Alhaji mummunan fassara. Ai Alhaji ya wuce haka.
Saboda Allah.
Ni da nake tare da Alhaji, ni na san waye Alhaji. Yawwa. Allah ba komai wallahi.
Kuma ladan, sauran bayani na dalilin zuwan naka nan shi kalla zai daɗa ɗora ka akan layi. Kalla.
Na Alhaji.
Bismillah.
To masha Allah.
Shi Sanusi Aminu ne wanda muke tare.
Eh.
Shi ma dai duk ma tafi.
Yau kuma Allah na tuba. Da kai da kaya ai duk mallaka wuya ne. Haba ladan.
A maladan. Kamar yadda na faɗi a baya, mutane ne ba su fahimci Alhaji ba. Duk abin da kake gani Alhaji ya wuce haka. Abin da Alhaji yake so a wajenka yana buƙatar iri ne a gidanka.
Na masara?
Oh, ka kuma me kai ga ba magana shi irin masara ko na gero ko na dawa ba. Yar wajenka.
Me? Yata?
Insha Allah.
Akan abin da yasa aka kira ni kenan?
Insha Allah.
Akan abin da yasa aka kira ni kenan? Duk irin abin da kai man da bai ishe ka ba sai kuma ƴata ake.
Malada.
Shi
ikon Allah.
Yanzu na sako abin zake kalla.
To da alama.
Na sako abin zake.
Da alama.
Duk zabarin nan da ni.
Ni ma dai shine ni ba ma
shine nace na sako abin zake.
Hakuri zaka ka koma Alhaji. Haku ladan bai mutunci.
DPO na? DPO ɗau.
Maladan, wallahi ba zai yiwu ba. Na gama nazarin duk abin da ka gaya min, wallahi ba zai yiwu ba.
Kwantar da hankali.
A'a.
Hakuri nawa.
A'a.
Mu zo abin mu yi haƙuri nawa.
Ai ba zai yiwu ba. Wannan ai maganan banza ne. Wannan macucin? Ina zuwa. Ai gumma da Allah ya sa ya nuna maka kalan shi tun farko. Azzalimi macucin yaushe ne Alhaji Buba wanda abin da muka noma ma nawa yake sai? Za mu yi cinikin da shi ma musallama mashi kayan ya mai da mu baya ya karya farashi, sannan shine kaga cewa zai jawo ka ya dora ka akan dukiyar shi ko harkan kasuwanci tare kawai dan dai ya bata dangantaka da hudda da zumuncin da ke tsakanin mu da kai. To gashi ya gaya maka manufan shi, ka gani.
Ai duk bayanan da yayi ni ina jin shi ne, ina ta mashi shigo shigo ne, ba wai na yarda da abin da duk ya faɗa bane. Shi a tunanin shi mu ya gan mu ƙauyawa, bakinka da goro ba mu san abin da muke ba, yake ta maganganun shi. Shi ko bai san ni ina kallon shi a tafin hannuna bane. Duk abin da ya faɗa jin shi kawai nake, amma na san ba zai yiwu ba.
Malam Lada, kaga abin da nake so? Ina so in sanar da kai ka ƙara sani. Ɗana ɗanka ne.
Haka yake.
Ɗanka ɗana ne.
Haka yake.
Ina da kana da iko da su, ina da iko da su.
Wannan haka yake.
To wallahi tallahi ka sani, kana rayu ba wai ka mutu ba. Ko da ba alƙawari da muka yi ma yaran nan, wallahi ni ba zan ɗauki ɗana in ba wannan azzalumin ba, in haɗa da shi.
Malam Sunusi, ni ina daɗa tabbatar maka ba wai mu ba, duk wanda ya nemi ya haɗa zuri'arsa da Malam Buba to ka ɗaukai mahaukaci, ka ɗaukai bai san abin da yake ba, a kai shi asibitin mahaukata. Saboda haka maganan wai Malam Buba ka ɗauke ta kawai iskan bazara. Ka san dai iskan bazara ko ta zo sha ta wuce ba wani abin nan. A taƙaice maganarsa maganar banza ce kawai, ba magana ce mai yiwuwa ba.
Alhamdulillah.
Ka ɗauki haka. Ni yanzu abin da ma nake so mu ba juna shawara, tunda abin ya kasance haka ne, mu gaggauta auren wa'annan yara. In muka yi haka an kashe bakin tsanya, Ba wani kace ne ci da zai sake fitowa daga wajen shi.
To tun da yake haka ne, ai wannan kuma maganan gona ba ne. Bari in mun je gida sai mu tattauna.
Ka huce kenan.
A na huce. Tun da ka kwantar bana.
Ka huce.
Na huce.
Ka huce.
Allah hankali na mutuci a zalimi.
sai ka yi man Sai ka yi man kuya biyu.
Wannan ba komai wa.
Kai nawa.
Haba da Allah. Haba da Allah. To ai bari ka ji, yara ne yanzu sun lalace, in bai cin muna tsaye akan lamarin nan ba da hakan biyu ba. To kai akwai abin da nake so in gaya maka bayan da muka idar da sallah yanzu. Akwai al'amarin da nake tunanin bai kamata maganan nan mu sanar da yaran nan ba, mu batta kawai a cikin zukatanmu yamu yamu.
Wai maganan Alhaji Buba?
Shi mana. Ai bai kamata a ce mun gaya musu komai ba ko? Ko me ka gani?
Malam Sunusi.
Na'am.
Maganan Buba sai ma kayi min sai ka furta ma. Da shekarun namu a ce wai a ji wannan magana a bakinmu. To ashe in aka ji a bakinmu maganan ma tana da tasiri kenan kuma zai yiwu.
To Shikenan.
abin da yake ba zai yiwu ba. Mu kama bakinmu yara su ji bayani a can waje.
Shikenan. Maimakon a ce sun ji daga bakinmu sai su ɗauki abin yana da muhimmanci, shi ko ya je ci tsayen shi. Kawai ne dama ka ji abin da ya sa ma
Kaga malam, wallahi akwai matsala.
Allah karɓa mu da matsala.
Don ku sai kun yi da gaske akan mutumin nan.
To, in dai wannan ne, to kwantar da hankalinki. Yadda muka tantauna da Malam Ladan, da yadda muka raba a gona, da yadda jiya bayan fita ma a masallaci muka tattauna da shi, yanzu abin da muka sa gaba shine akan maganar auren yaran nan. Shine kawai yanzu abin da ke gabanmu. Saboda haka duk wani matsala da kike tunani, to kin ga da yardan Allah ta kawo.
Da dai yafi. Dama Saude tana ta korafi, tana cewa an sa ma yaran nan ido sai abin da suke so za su yi.
Ai ban da abin ta kun ana bi mataki mataki ne. Ai gaggawa aikin shi dan ne. Lafiya. Kai Sa'id, da wannan zo dama ina son ganin. Zauna. Sa'id. Wai karka ce ka fi ƙarfi na ne. Na zura maka ido, na yi shiru, na yi kasake, na kasa kunne. Mahaifiyanka ma ta zura maka ido. Karka ce yadda muke kallon ka kake tafi saka ka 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 ba san halin da muke kake ciki ba ne. To ba zai yiwu a ce kana ta mana yawo garau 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 a cikin gida, ba kanan ba kanan, ba ka ce mana komai ba. Ba za mu barka ba ne baka yi aure ba. Kuma har yanzu kai baka ce mana ga wanda kake so ka aura ba, ko kuma ga halin da kake ciki. Muna jiran ka gaya mana da bakinka baka ce komai. To me kake ciki?
Eh,
Wani ito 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 ito. Yanzu me kuke ciki kai da Khadija kanuwanka? Kai magana ba na tsoron ka ba.
Aurenta nake son yi ba.
To da kake son ka aure ta amma baka taba zuwa ka furta man ba, in ni baka furta man baka taba furta ma mahaifiyanka ba. To naji. To yanzu wani shiri kai me ka tanada dangane da maganan auren?
To gaskiya babu wani shiri da ne akan haka.
Babu wani maganin shiri da kuka yi, kawai so kai ka kamo kuran ka ɗaure mana muka ban mu san yadda za mu yi mu kwance ta. Ai mu duk abin da ya shafi haƙƙinmu na mai maka auren muna shirye, kai muke jira, amma kai kuma ɗawainiya da ɗan abubuwan da ya kamata ka ja ra'ayin matan da za ka aura ta fahimce ka, ai yana kan kamalan Sa'id. Ko sai a ce baka tanaji komai baka yi shirin komai ba, kawai shikenan maganan auren ne kawai a bakinka. To in baka yi ba ma ya kamata ka miƙe duk yadda za ka fara ɗan kujiba kujiban abin da dai za ka yi ta fahimce ka, ka yi wannan naka ne.
Mu kuma abin da ya shafi haƙƙinmu na manya mun riga mun shirya za mu yi. Ka ji abin da na faɗa maka?
Na ji.
Tashi ka tafi.
Wato malam, maganar nan tana da muhimmanci. Gaskiya tsakani da Allah ya kamata a yi ta kawai yanzu.
To, ina ita Khadija?
Ga ta can tana girki.
Kira ta.
Khadija! Ki zo. Ki je daga can.
Za ki zauna zauna nan zauna zauna kusa da ita. Abin da ya sa na kira ki, don in sanar da ke cewa na yi maki miji, ko kuma mun yi maki miji. Kuma wannan ya biyo bayan cancanta da muka duba a kan shi mijin da muka yi maki. Yin haka shi nake ganin zai zama kwanciyar hankali a gare mu, ni da mahaifiyarki. Ke ma ya zama kwanciyar hankali a gare ki, kuma muna ganin zai zama alheri nan gaba. Sannan a ƙarshe, kin san al'adan da gidan nan, idan na yanke hukunci to an riga an gama. Kuma ba mu yi haka don wai a musguna maki ko a tursasa ki ba, a'a. Duk abin da muke yi ba mu yin abin da zai cutar da wata 'ya a nan gidan. Mukan yi shi ne a bisa dacewa da cancanta, kuma mun ga haka ya dace ya cancanta. Saboda haka kina da wani bayani da za ki yi ne koko?
A'a, ba komai.
Ba ma wani magana ba ma wani ba ne. Sa'idu ne, to me za ta ce?
Kin ga 'yan zamani ko? Kin ga 'yan zamani ko?
Na gaya maka. Tana son shi na son ta, to wani zance me za a nema a gare ta kuma?
Ai yin haka shi ne za mu fahimci gaskiyan zancen, shin akwai soyayya ko babu. Inda ba soyayya kin ga za ta yi sa mana kuka ne.
Gaskiya ne.
To amma kin ga da ta yi murmushi nan da nan ta tashi ta fita, ai a al'adance a ƙasar Hausa yarinya ta yarda. Saboda haka wannan abu ke ma hankalinki ya kwanta, nawa ya kwanta, duk na dangi ya kwanta.
Gaskiya wannan. Haka ne.
Mun gama kuke duk magana.
To Allah ya sanya alheri.
Sai mu yi fatan.
Wato tsakani da Allah wannan harka tana da wuya. Saboda ni kaina an sha yi min irin waɗannan maganganun a gida cewa in yi aure in yi aure. Amma na ga gaskiya fa babu wani abu da zan iya irin wannan hidimar haka.
Wato ka san matsalar shi ne yanayin gidanku daban da gidan kuma yanzu idan na ce ba zan yi wannan auren ba, ban san wani irin hali za ta shiga ba gaskiya. Idan kuma na ce ni na haƙura na bari ta je ta yi auren ta auri wani, ban san wani hali za ta faɗa ba. Wani yanzu kaga gaskiya idan ma maganar hidimar auren ne ya taso, wala ni ban san ya zan yi ba. Sai dai kawai in bar iyayena da wannan aikin.
Amma gaskiya mafita fa a nan fa shine ya kamata mu yi tunanin cewa bai kamata a ce sai abin da iyayenmu suka je suka yi na ƙarfinsu suka kawo mana ba sannan a ce wai za mu yi amfani da shi. Ya kamata a ce muna tunanin wani sabon mafita na neman wani sana'ar.
Kana ga wace irin sana'a to yake? Gaskiya
Allah dai ya yi an fara magana aurenmu.
Gaskiya kuma fa gashi kuma su baba gaba ɗaya abin ya tunzuro musu. Allah Allah suke a yi abin da wuri. Na rasa me yake tunzura su amma ni.
Babu abin da ya tunzuro su. To ai lokaci ne ya yi.
Eh, a to kuma da wannan ai lokaci baya ƙarya. Lokaci baya ƙarya sam. Khadija, ya na ga yanayinki ya canza?
Babu komai. Kawai ina ganin kamar akwai abin da zai faru.
A'a, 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 haba Khadija. Ai babu abin da zai faru sai alkhairi. Eh to, wani abu zai faru mana tunda mutane za a taru za kuma a yi biki a watse lafiya.
Ai wani abu zai faru. Saboda haka ki daina sa wani abu a cikin ranki kina jin ɗarɗar. Kawai ki saki jikinki. Eh, saki jikinki kawai Khadija. Ai babu abin da zai faru wanda Allah bai kaddara zai faru. Komai kika ga ya faru muƙaddari ne daga Ubangiji.
Allah da. Allah da. Allah da jin ya mata mala. Allah kai kai. Haba mallam. Ba darajar ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne.
Na ce ba zan saurare ka ba. Dole ne saurare ka.
Allah dan na gani ni'ima ce ta zo maka har cikin.
Ba ni san ni'iman, ba ni san ta. Ni'imar ku dai ba na so. Ku je ku riƙe kuɗin ku. Dukiyan ku ku je ku riƙe. Ni ba zan zubar da mutunci na in tarwatsa iyalaina saboda abin duniya. Na wuce nan. Na ce maka na wuce nan. Daga kai har wanda ya turo ka. Wallahi na fi ƙarfin ku.
Me ya kai ga a tarwatsa iyali? Ni na gani iman nan Na yi shiru.
har kai kakkai mafa rashin kunya. Kai fa ba tsarana ba ne.
Gaskiya ne.
Mahaifinka ma ba tsarana ba ne.
To me kai ga
Kuma na san asalinka, na san asalin mahaifinka. Har kakanka ma mun san asalinsu a nan garin. Me za ku gaya min?
To me kai ga maganar tarihi?
An yi maganar tarihi. Amma me za ku gaya min?
Babu.
Magana banza, magana.
Ikon rabi. Wannan gardamammun tsoho, wannan gardamammun tsoho dan banzan taurin kai yake. In ban da wauta, kai samu ya same ka. Masifa tana hana ka sa abun nan. Kai Allah dai ya shirya. Haba da Allah, ina amfani wannan abu. Har ya kai magana? Alhaji, Alhaji, ya dalla, Alhaji. Haba da Allah. Don Allah, murya ta ce baka ɗauka ba ko?
Ya ban ɗauki murya ka ba.
Haba Alhaji. Ah!
Yadda garin nan yake, kai ka san yadda garin nan yake.
Alhaji, kai kuma an mun banda ko a tandun mai ne magana, ai zaka ɗau murya ta.
A'a, ba waƙi ne ba. Ka san dai yadda garin nan yake. Yadda da an ga ɗan duhu duhu da an abin nan sai tsere. Kuma ka taho kana bambami?
Ba zan taho ba, can ma da bambamin muka rabu ai. Can ma da bambamin muka rabu. Ni abun mamaki, ina mamaki mutum ni'ima na bin ka, amma masifa ta hana ka bi ka kaunace ta.
Ka kyauta min da ka bi shi. Da cewa na ce dan me ka bi shi. Ɗauka na da a zuciyata ina ɗauka na yi fushi da kai ma. To amma yanzu gwamma da ka bi shi.
Alhaji, ka san Allah zai yi wuya tsohon nan ya bi ƙudurinka.
Wayo Allah. Wannan mutumin zan ba shi mamaki.
Dole.
Bai san Alhaji Buba a garin nan. Bai san Alhaji Buba. Iskanci, labarin iskanci kake ji.
Kaga artabin da muka yi da shi.
Babu ruwanka. Kuma wallahi ko yaƙi ko ya so sai na auri Hadiza.
Insha Allah.
Wannan mutumin bai isa yi min haramiyar wannan yar ba.
Insha Allah.
Bari in gaya ma gaskiya.
Ai ba ga artabin da muka yi da shi ba. Amma kuma wai ka san an ce sasirin hauka zub da yau.
Kalla, ban taɓa neman mace ba samu ba.
Ni na shaida haka.
Bai isa ba.
Bai ku yayi git.
Sai na auri wannan yar.
Khadija ba.
Kai ko ba aure sai na aure ta.
Ah! Kaga artabin.
Ko ba aure.
Kaga artabin da muka yi da shi.
Kai in za ka ta rangaranga a mace, a dai sami ita ɗaki a macen.
Daga ɗakin a fito da ita a makara.
Wayo wo.
Ni da ke mun haɗa a ra'ayi ɗaya, soyayya sanadi mun riƙe gaskiya.
Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so sabunta sai da gaskiya. Ni da kai mun gamu a ra'ayi ɗaya, soyayya sanadi mu riƙe gaskiya.
Kwanci ta hashe buri na zuciya, ganin kishi ne ke haska min idaniya. Bisa da ke zan more daɗin duniya, zaɓin